Ƙasar Amerika tana shirin ɗibe sojojinta daga ƙasashen Larabawa, musamman inda ake kai mata hari ko kuma inda aka fi kai hari, ƙasan Jordan. Ƙasar Amerika tana da sojoji 40,000 a ƙasashen Larabawa, wato a Middle East, kuma a hankali a hankali tana so ta kwashe su, kuma ta ce za ta ɗibe sojojin US Navy Fifth Fleet da ke Bahrain, wanda ƙasan Iran, kamar yadda na gaya muku a jiya, suke shirin mamaye wannan sansanin sojan, wanda sansanin sojan ne wanda yake lura da maritime operations, jirage yaƙi wanda suke wucewa daga Gulf of Arabian Sea, that is Gulf of Oman, da kuma Red Sea, wanda can kusan Saudi Arabia. So ƙasan Amerika suna shirin kwashe sojojinsu. Kamar yadda speaker ƙasan Iran ya faɗi, Mohammed Bagher Ghalibaf ya faɗi yau a ƙasan Iraki, ya ce ƙasan Amerika suna shirin kwashe sojojinsu cikin mutunci a sirrance, saboda yankin Gabas ta Tsakiya ya zama musu, wato ya zama musu yanzu ya zama musu cewa ba zai yiwu a ce sun ajiye sojojinsu ba, saboda suna samun barazana daga ƙasan Iran. Kamar yadda na gaya muku, babban soja, hafsan soja na ƙasar Amerika ne ya ce za su ɗibe sojojinsu ba don komai ba saboda suna tunanin cewa suna under threat, wato suna under barazana daga ƙasan Iran. Musamman hankalinsu ya tashi da sojoji 623 soldiers, saboda sojoji 623 soldiers wanda suka samu ciwo a wannan yaƙin da aka yi na kwanakin baya, wanda ya sanadiyan cewa an kai su asibiti da ke ƙasan Germany. Saura kuma, kamar yadda suka ruwaito cewa wai guda huɗu ne kaɗai suka mutu, wanda ƙasan Iran ta ƙaryata, ta ce sojojin ƙasan Amerika da suka mutu suna da yawa sosai. A bisani dai ƙasan Turkey sun maida martani wa ƙasan Isra'ila akan Isra'ila ta kai hari a kusa da Aleppo, can kusa da bodan, that is Abu al-Duhur Air Base da ke Syria, wanda yake 7 km zuwa ƙasan Turkey, kusa da inda sansanin sojan ƙasan Turkey suke, suka kai hari, inda ƙasan Turkey suka gargaɗi ƙasan Isra'ila akan cewa dalilin da suka ba da na kai harin nan ba dalili mai kyau ba ne, saboda suka ce suna targeting ɗin, suna tunanin cewa sojojin ƙasan Turkey, Syria ta ba su dama su shigo ƙasansu saboda su yi sansanin soja. Suka ce ba gaskiya ba ne, babu wannan shirin. Kuma harin da Isra'ila ta kai, sun yi mata gargaɗin cewa akwai abin da zai zo biyo baya akan harin da ƙasan Isra'ila ta kai, inda Isra'ila ta maida mata martani, ta ce sansanin sojan Turkey da ke Syria barazana ne ga tsaronta, kamar yadda ƙasan Isra'ila. Sannan kuma Dayan, wanda yake ba da shawara na kusa da Benjamin Netanyahu, ya sanar cewa ƙasan Isra'ila tana shirin kai hari ƙasan Iran, inda ya yi magana a Weizmann Science University cewa suna shirin ƙaddamar da hari, kuma suna shirin ƙaddamar da hari, kuma suna koyon yadda za su ringa yaƙi da ƙasan Iran su kaɗai ba tare da taimakon ƙasan Amerika ba, saboda sun ce sun gano akwai wani barazana gare su, saboda ƙasan Iran ta yi reviving ɗin missile capabilities nata, wato ta farfaɗo da ƙera makamin mai linzami, that is missile da take da shi, ta ya zamana cewa yanzu ta ƙera shi yana da yawa, wanda Isra'ila tana kiran shi a matsayin barazana gare su. Don haka at any moment suna shirin kai hari ƙasan Iran. Idan kuka yi tunawa, jiya ƙasan Iran ta kai hari a United Arab Emirates, kuma saboda harin da ta kai shine ba don komai ba saboda ta ga sojojin ƙasar Amerika suna ci gaba da military build up, wato suna wani shiri. To kuma ƙasar Iran ta yi bayanin cewa duk lokacin da ta ga wani barazana, wannan karon ba za ta yi wasa ba, za ta kai hari. Ta canja tsarinta daga kare kanta da take na tit for tat, yanzu ta koma cewa in dai ta ga barazana za ta kai hari ba tare da ta jira sai an kai mata hari ba, a'a, tana ganin barazana za ta kai hari. Allah sa mu dace.